Damuwa ta kashi na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. A razana suka zube a gaban baba da ke karɓan gaisa, suna wani irin kuka mai ƙaraji tun kafin su ji wanda suka rasa, domin sun yi imanin jinin su ne ya rasu. Tunda suka ga baba cikin tarin damuwa, yayin da Baba Usman ke cikin yanayi na kwanciyar hankali, shine alamun da suka ƙara tabbatarwa da kansu cewa rashin nasu ne. Kasa cewa komai baba ya saboda takaici tare da kunyar da suka bashi. Gaban dubban jama'a, Baba Usman, Awalu, Mudassiru tare da Malam Kalla su ne suka rarrashe su tare da yin nasarar shigar da su cikin gida, inda ana ganin su sabon kuka ya balle cikin rashin hankali, domin kukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani da ayyukan mamaci shi suke yi, suna ambata kalmar jahilci, wato baniya da lalacewa, wanda hakan ya kuma jefa baba cikin kunya matsananci sakamakon wa'azinsa ya fi ƙarfi wurin jaddada haramcin yi wa mamaci kuka cikin kururuwa tare da furta kalamai masu nuni da rashin tawakkali irin da yadda ke fitowa a cikin gidansa zuwa waje wajen masu zaman makoki. A zuciyar Asabe da Hinde tamkar wuta. Dubun tsanar mama da Dija ya sake ninkuwa gare su. Sun manta Allah shi ke kashewa da rayawa. Sun mai da alhakin hakan akan mama, suna ganin ita ce ta sanadin mutuwar 'ya'yansu. Sun manta abin da ya kai su gun boka Cindo kwanakin baya. Kwanaki uku da aka yi na zama makoki sun kasa sanya hatsi a cikin su sai ruwa. Sun fike sun koma abin tausayi, ba su da aiki sai kuka. Ranar da aka cika kwanaki 5 sai da aka sanya musu ruwa saboda ramar tasu ta yi yawa. Ga ciwon rashin cin abinci ya kwantar da su magashiya. Duk tijarar da baba ya tada musu, ya watsi da shi, haka ya nuna tausayinsa ainihin domin ya zauna ya ta ba su baki. Abin da ya sanya musu zuciya kenan suka samu sauƙin fargaban hukuncin da zai yi musu na fita ba da izininsa ba har da kwana. Sannan a kwanaki ya gabatar da azumi 3 na kafara sakin su da ya ce sai ya yi. Sai dai yana da burin zama na musamman da su domin gano bakin zaren yadda mutuwar su Anas ya zamo ta sanadin wani aiki da suka yi ne. Shine aka zo ɗaukan fansa akan jinin su. Dan ya bincika hakan, Malam Kalla ya sanar masa da fashin bakin kalmar da ya ambata masa na dara ta ci gida, wato mugun abin da suka yi wa wani ne ya dawo kansu. Baba ne zaune yana kallon zaratan 'ya'yan shi maza, zuwa can ya gyaran murya ya ce, Awwalu, Mudassiru, idan har zargi na ya tabbata akan iyayenku, to ku sani zan ƙaurace wa ciyar da su na wata 2, wato kwana 60. Sannan ban son jin zancen ku na ban haƙuri domin ba zan yi sa ba. To baba, amma ka sanarwa Mama Huraira kuwa da rasuwar banda lokacinta, domin ko ubanta Alhaji Umaru ban sanarwa ba ma, kuma ban amince ka sanar masa ba, idan ta dawo daga roron dangin ta gani. Baba, bai dace ka haka ba, saboda su mu da jama'a na ta zargin wai ta nuna bata damu da mutuwar 'ya'yanka ba, alhali na tabbata da ta samu labari za ta taho. Awalu, idan ka sake yin magana Huraira zan yi maka Allah ya isa. Ya haƙuri baba. Kaya ne na bar maka, kai ta dakonsa. Tabɗijan, ashe har yanzu baba bai ragu da masifarsa ba? Ban ragu ba, mara tarbiyya bawan mace. Ana gama mazan makoki zaka tafi inda ka fito, sokon banza mai zuciyar mata kawai, wanda ya rako maza duniya. Sun kai da kansa Mudassir saboda bai san zancen zuciyar da ya fito fili ba. Ku tafi waje, ga nan fitowa, dama wannan magana yasa na kirawo. To, suka amsa a tare suka miƙe suka fice. Dan uwa, ka gyara mu'amalarka da baba don Allah. Me kake son yi babban yaya? Auren nan fa sadaka aka bani. Dan kawai ya sanar wa mahaifin yarinya yana son cike ƙofa da ita, ya ce ba zai bashi ba amma zai masa kyauta, shine ya aura min fa ita sadaka. Ni kuma na amsa da hannu biyu saboda tun can ina son ta. Furta ne kawai Allah bai bani ikon yi ba. Kai mu da suru, baban ne ya ce yana son auren Munira? Ya wuce kokonto domin mahaifinta da kansa ya sanar mana dalilin tijarar da ya zo gida ya yi min, har ya sanya mai gidan haya ya kore mu, shi kuma babanta ya mallaka min gida a Zaria kamar da yadda ka samu labari. To in haka ne, kai me yasa ka ɗauki kafa daga zuwa gidan gaisar da shi? Saboda damuwa ta kare martabar iyalina. Ka san waye ne akan tijarar. Don in ya zo ya zagar min iyali zan bashi amsa wacce yafi zagi muni. Mudassiru, duk kace na ce mu ajiye shi gefe. Mu koma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya nuna mana girmama mahaifa. Don haka kada ka sake wuce sati 3 ba tare da ka zo ka gasar da shi ba. Tare kuma da abin ihsani na albarka, haka duk tijarar da zai maka ka shanye, isa ce ta kai shi maka ko ma me. Shikenan, zan gyara insha Allah. Da kyau, sai ka sanarwa iyalinka ta zo ta'aziyya. Zan duba yiwuwar hakan. Umarni na baka ba shawara ba malam. To sai ya di Awwal magajin baba. Faɗi ka ƙara, amma magajin karatu banda sababinsa. Dariya Mudassir ya kwashe da shi na cewa har sababin ya kamata kai gado ai kalifan Shehu Malam Hadi. Idanu waje Awwal ke kallon Mudassir, shi kam kowa jikinsa ya dora. Ka san abin da baba ya fi so shine na ambace shi da Shehu ko Imam, shi yasa kaga Allah ya hana mishi sunan da ke mana ta addini, domin ba dan Allah yake neman sa ba.
Mudassir, kai shiru don Allah, kada wani bare ya jiyo kai mana dariya. Tun yaushe kowa ya sani, to barka ji. Hatta da burinsa na son yin tafsiri a babban masallacin Juma'a da azumi ba wanda bai sani ba. Kuma yana addu'a Allah ya hana shi cika wannan buri, sannan Allah ya baiwa Mama Huraira haƙƙinta tun a duniya. Rayuwar Dija da ke son ganin bayansa insha Allah sai ta zama haske a gare shi. Mudassiru, da magana a bakinka. Shin me ka sani game da rashin jituwar baba da 'yar uwa Dija? Abin da ka sani shi kaɗai na sani, domin ka fi kowa sanin duk abin da ya faru. Zanen kaddara ta ce ta zo a haka. To tunda mun san da hakan, shin me zai sa shi baba ya zama munafiki mai karya alƙawari? Ka tuna fa shi ya tara mu ya mana gargaɗi muka ɗauka. Amma sadda tafiya ya soma armashi ya kuma tara mu ya sake gargaɗin mu duk akan abin da ya ɗauki alƙawarin nan. Muka bi ba don son ranmu ba, wanda yanzu nake zargin surkullensa yayi kafin ya zo mana da maganar, domin yana ambata a take ta soma aiki. Ba laifi kuma muka ƙaurace wa gidan Mama Huraira duk da tarin alkaranta gare mu, musamman ni da kai da Mairo. Ta tallafe mu ta da mu mutane a bar son kowa. Shin kana tunanin Allah zai bar mu haka ne ba tare da ya bi mata haƙƙin karrama min da ta yi ba? Mudassir, na jima da yin wannan nazarin na gyara mu'amala ta da Mama Huraira, amma tsoron tijarar baba ya sa na kasa aiwatar da komai. Tsoronka shi ya ba baba damar juya ka tamkar waina a tanda. Ni kuma rashin tsoro na da kuma aure masa masoyiya da nai ya taimaka wurin samun saɓanin mu. Amma ka sani yau zan je gare ta na gaishe ta gaisuwa irin ta ɗa da uwa. Ba ta gari, ta yi tafiya, sai in ta dawo ma je tare. Amma ka sani sai mun iya takon mu, saboda cikin masu son ganin bayan ta har da su Inna Asabe. Tsoro da sirri ya da Awali ke labarta masa komai har da yadda su Anas suka mutu. Na shiga uku, dama raɗaɗin da nake ji gaskiya, raɗe-raɗin da nake ji gaskiya ne. Na me fa? Wasu Kamala sun zama 'yan luwaɗi sanadinsa suka mata a ɗakin hatsin baba, domin ya kulle su ba ci ba sha na tsawon kwanaki a niyyarsa ne ya musu horo, wanda a ƙarshe wasu ke cewa baba ya yi kisan kai, ya kamata a sanarwa hukuma. Wasu kuma na cewa wurin tsafin 'yan luwaɗi ne suka turo musu maciji ya kashe su, saboda sun gano su 'ya'yan babban malami ne, zai bi duk hanyar da zai bi ya ga ya lalata musu tafiya. Shi yasa suka kashe su tun kafin lamarin su ya lalace. To fa wata sabuwa, in ji 'yan caca. Dole ka kame bakinka, insha Allah burin baba na hawa babban mambari zai tabbata. Ba amma ba da yadda Allah, sai dai ya hanga daga nesa. Mu je wajen kawai mu bi lamarin da addu'a, domin wannan zantukan ɓata lokaci ne. Hakan shi yafi, kuma ni an jima zan koma ga iyalina, na fasa ma zuwa sadakan bakwai. Ban san rashin tunani mu da su. Wallahi ba zan zauna ba ina kwanciya ni kaɗai kamar gwabro. Kirka kai Aliyu yayi tare da yin gaba. Awwalu yayi tare da yin gaba. Mudassir ya kwashe dariya tare da rufa masa baya. Turƙa shi. Haka na lalace ban sani ba ni Abdulhadi. Ƴaƴan ciki na gulmata ban ga alama ba. Dole in koma ruwa, billahi alazim sai na koma ruwa tsundum. Ko ba zan bari abokina Malam Kalla ya sani ba, balle ya min dariya. Salon aiki na zai sanja na ban mamaki, duk sai na ci ubanku, musamman Mudassir. Ya min yankan ƙauna hankalinsa kwance. Na rantse zaman lafiya sai ya yi ƙaura a gidanka. Dan kana son matarka zaka sake ta sakin da babu dawowa. Zaka san kayi min bakar addu'a na rasa babban mumbarin tafsiri. Abin da sa wali ba sani ba, kaf hirarsu da hirarsu baba yana saurara, domin lokacin da suka fito ya ga shigar su ɗakin zaure, sai ya biyo bayan su ya tsaya a bakin ƙofar yana saurare. Ciki iko Allah ba wanda ya shigo zauren balle su gane baba na wurin. Shine ya dawo ɗakin sa yake cin alwashi a kansu. Shi ba da sir ɗa ne na biyu wurin baba, shi ma mamansa ba ta gidan. A kiyasi baba ya auri mata 10, ya rabu da bakwai, yana tare da uku, kuma cikin bakwai ɗin nan mace ɗaya ce bata haihu ba, bata haihu da shi ba. Ita ma dan ta zama cikin marasa haihuwa ne, sai dai kowace bata wuce haihuwar yaro ɗaya suke rabuwa. Wannan kenan. To a can garin Kwara kuwa, hakika na ji daɗin rayuwa da iyalin Baba Abdulgani, domin sun nuna ƙaunar da nake muradin gani ana nuna min. Har na ji dama a ce tun farko tare da su na rayu. A nan na ƙara fahimtar bambancin karamci da mutunci, saboda zaman mu da baba na bashi na mutunta juna ne, wanda ya zama dole sai mun yi masa shi a matsayinsa na uba gare ni ko miji ga mama. To dole mu mutunta shi. Sai dai a nan Kwara muna mutunta mutanen gidan, su ma suna maida mana da martani har da ƙarin karamci, domin ta kowane fuska suna daraja lamarinmu, tun daga kan jigon gidan wato Baba Abdulganiyu har zuwa ɗan ƙaramin yaron gidan Mutallif mai shekaru 4 a duniya. Dan tunda na zo ya manne min Anti Dija sama Anti Dija, Anti Dija sama Anti Dija ƙasa, lamarin da ya sanya Nabila da Saude ke ambata min kalmar anti saboda na girme su da shekaru 2. Tun ina ƙin amsa har na so mu biye musu, ina amsa tare da ambatawa Sharifat ita ma kalmar anti saboda ta girme ni da watanni.
A cikin kwanakin nan kawo Habibu ya zaga gari da mu bisa jagorancin Sauda, wacce zuwa yanzu ta ba da kai buriya. Soyayya suke zabga ba kunya idon kowa. Lamarin nasu ya burge ni, duk da kawo da son tsokana, amma wani kalan girman na daban Sauda ke bashi, duk da idan ya sanyo ta a gaba da tsokana tana ramawa bakin iyawarta, domin kawo Habibu ya wuce da saninta wurin iya neman magana. Wani zubin sukan sanya shi a tsakiya su ta manna mai hauka ta hanyar tsokana ta. Illa iyaka ta da su murmushi, saboda ba zan iya biye wa surutun su ba da kawu ke son mai da Sauda irin shi su da sarkin zance. Da ƙarfi da yaji na soma koyon Yarbanci saboda wariyan da kawu ke zagi na da shi. Wariyar da kawu ke zuga Sauda Siman, domin wani zubin in muka fito har mu da baya yin Hausa. Idan maganar za a sako ni ciki, sai su yi min Turanci. Idan na nuna jin haushin Yarbancin da suke yi suna ware ni, kawu ya samu abin yi inda zai ta gulmata. Sauda na kallona tana kwasan dariya ba tare na san labarin da yake faɗa mata ba. Mama na samu na nuna mata ta koya min koda kalmomi ne, saboda ita ma zuwar mu garin na gano tana ɗan jin Yarbancin na ban mamaki. Da na tambaye ta, sada ta ji ta sanar mun da cewa ta zauna ne da Yarbawa Okene. A da ba ta jin Hausa sosai, daga baya ne muryar ta ya goge da Hausa. Tunda dama Yarbanci a ransa ta sai da tunda baya a raina koyon na dole ne, sai ya zamo yana bani wahala, sam na kasa mai da hankali na iya shi, sai abin da ba a rasa ba. Abu da yake jefa ni cikin tarin damuwa shine duk in na shiga ɗakin Hajiya Kaka na samu suna hira da mama, to da sun gani za su yi shiru, ko awa nawa zan yi a ɗakin ba za su sake zancen da na same su suna yi ba, sai dai su canza wani kalan. Haka yake ga matan gidan su ma, idan suna hira da mama ina shigowa za su canza topic ɗin. Tun ban fahimci hakan ba har ya kai na fahimta, sai na sanya abin a raina, duk da na hana shi tasirin bayyana a saman fuskata, amma lamarin na damuna matuƙa. Sai nake danganta abin da wani nasaba na daban wanda na barwa zuciyata neman shi, amma har yanzu bata samu amsar ba. Haka mun zo da kwanaki 2 na samu mama na kuka, Hajiya na rarrashin ta. Na tambayi abin da ke faruwa, amma kirikiri mama ta hana Hajiya sanar min da dalili. Shi ma lamarin ya dame ni, domin ina ganin na kai munzalin sanin dukkan wani abu da baliga ta isa sanin sa na dangin rayuwar duniya da lahira. A yau Juma'a muka tashi da aikin dafa abinci saboda sadakan da ake na duk rana irin ta. Aiki muke sosai saboda Nabila da Sharifat ba su je wurin aiki ba, sai su momi suka bar mana hidimar. Muna aikin suna ta hirarsu da yaran su. Wani inji wani ko ban fahimta ba. Wata kalmar Sauda ta ambata, na ga sun kalle ni da sauri. Wacce kalmar na sha jin Hajiya Kaka da su momi na ambata duk in na iso wurin, wato Alu Isemi. Murmushi ne kawai na ci gaba da juya stew, amma a yau ina son sanin ma'anar kalmar. Anti Dija, ba kya ganin ya kamata ki san tarihin rayuwarki? Ban juyo ba na ba Sauda amsa. Lokaci na nan tafi, mama ta yi min alƙawarin sanar da ni. Ni ko in ni ce ba za mu bar garin nan ba sai na ji labarin nan. Kuma in ce a gaban Alhaji Babba za a sanar da ni don ƙara samun bayanai masu fa'ida. Tsam nesa na juyo na kafe Sauda da idanu. Ta kaɗa min kai cikin murmushi, sai na juya na ci gaba da aiki na ba tare da na furta kalma ba. Su ma ba wanda ya sake magana da ya danganci hakan har muka kammala aiki. Kowa ta yi wanka, muka nufi babban falon Abdulganiyu, Baba Abdulganiyu, wanda suke kira da Alhaji Babba. Makeken falo ne ga wani set ɗin kujeru uku ne cikin sa, sannan ga wurin cin abinci shi ma wadatacce ne a gefe. Can muka nufa, kowa ya samu wuri muka soma cin abinci. Zallan mata, domin mazan sai sun sako masallacin Juma'a za su ci nasu tare da Alhaji Babba. Haka yara ƙanana su ma sukan ci nasu tun daga gama girkin. Almajirai su ma an sallame su da jimawa. Ina cin abincin maganganun Sauda na yi min amsa kuwa a brain ɗina. Sai na ji abincin ya fita a raina, na je spoon na zuba juice na sha, na miƙe na bar wurin. Ina zama a babban falon, Sauda ta dawo gefe na ta zauna riƙe da plate ɗin abinci. Kallo na ta na saƙonni na kau da kai. Dan girman Allah ki cinye abincin nan, domin lafiyar ki ya sanya mama cikin damuwa, shine na biyo bayan ki da shi. Na ƙoshi. Mama ba za ta fahimta ba, amma idan kika bani empty plate za ta fi gane yaren ƙoshin. Sauda, ko so kike na yi amai ne? No, to ki bar ni na ƙoshi. Me ke damun ki? Nothing. Ko shawarar da na baki ne ɗazun kike nazari? Kusan haka ne. Kin gane, zan nemo miki izini mu yi zancen ni da ke. Kawai idan kin amince an gama. Ban amince ba, kawai ki rabu da ni. Kaina ciwo yake min. Sorry, please. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Da kyau sai ka.